وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baya ka yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Misal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai da ya ƙara ƙaddara haɗuwa da ku masu kallon mu a wannan shiri mai tarin albarka mai take Domin Iyali, wanda shiri ne da wannan gidan TV mai tarin albarka ya tanade shi domin tattaunawa akan abin da ya shafi harkar iyali, kama da ita su ma'auratan, ma'ana namiji da mace, sannan kuma da kuma abubuwan da za su biyo baya na sakamakon haife-haife da makamantansu. Wanda a baya can mun tattaɓo abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda suke da alaƙa da wannan shiri kai tsaye. To a yau ma insha Allahu za mu ɗora akan wannan, za mu ɗora a yau insha Allahu, za mu ɗora ga wasu gaɓoɓi ko kuma za mu ɗora maganganunmu da suka shafi wannan fage na iyali. A yau gaskiya wannan shiri zan iya cewa ya yi babban kamu, domin mun samo ɗaya daga cikin fitattun masu harkar iyali a kusan yankinmu na arewacin Najeriya, ko ma in ce da wasu ƙasashe, wanda wannan bawan Allah insha Allah za mu yi bayanin sa sananne ne. Ya yi karatunsa a Jami'ar Musulunci ta Madina, wanda ya gama digirinsa, sannan ya je ya ci gaba da karatu a fage na ɓangaren addinin Musulunci da kuma harshen Larabci, wanda ya masas a nan, wanda a yanzu yana ci gaba da karatunsa, ma'ana digiri na uku shine PhD kenan, a Jami'ar Musulunci da take Malaysia, a kuma ɓangaren abin da ya shafi fiƙihu na iyali. Kun ga kenan cewa ta mun yi babban kamu yayi daidai. Ƙwararre ne, masani ne game da abin da ya shafi harkar iyali da hukunce-hukuncensu a mahanga ta addinin Musulunci, wanda wannan ya zai ba shirin gaskiya wani irin ɗanɗano na musamman. Sannan kuma shi malam a da can muka koma baya shi ne shugaban makarantar nan ta Albayan, wadda take sananniya ce a arewacin Najeriya. Ya yi kuma riƙe ɓangaren abin da ya shafi kula da al'amuran jama'a da walwala da taimaka musu a tsohon ofis na Almuntada wanda yake Kano a da kenan. Sannan kuma shi ne shugaba na wannan shahararriyar ƙungiyar nan ta sa kai wadda take aikin tafi sabilillahi wurin taimakawa al'umma, wadda take da suna Awedi, wanda yanzu matsuguninta yana garin Jos a jihar Plateau kenan. Kuma a yanzu malami ne shi a jami'a ta garin Kaduna, malami ne shi a ɓangaren abin da shafi harkar nazari na addinin Musulunci. Sannan kuma ma malam, kamar yadda za ku gan shi, wannan ba sai mun faɗa ba, yana da iyali da yara maza da mata. Wannan kowa zai so ya san wane ne wannan malamin. To wannan babban malaminmu shine Malam Muhammad Suleiman, wanda aka fi sani da Abu Suleiman. Malam, ne maka barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Wannan kaɗan kenan daga cikin tarihin malam. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ina ga za mu shiga gaba ta gaba. Akaramakallahu, zan so a yi mana magana akan mace. Wace ce ita wannan mace? Kasancewar babu yadda za a yi magana akan iyali sai an yi magana iyali aka yi su, asalin waɗanda suke samar da wannan iyalin wasu abubuwa ne guda biyu, namiji, jinsin namiji da jinsin mace. To zan so malam ya taɓa mana bayani akan ita wace ce ita wannan mace ɗin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ku yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, ina ƙara jaddada muku sallama ta addinin musulunci yadda Malam Ibrahim ya faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
To kafin yi magana akan wacece mace, Malam Ibrahim ya yi waɗansu maganganu kar mutane su ɗauka ko za su samu wasu fa'idoji sababbi fiye da abin da suke saba ji a kullum. Allah ya sa abin da ake zato a samu hakan. Allah ya mana, Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Amma ba yadda ka faɗa ba haka ba ne. Zai dai a dai tattauna kawai akan saboda sha'anin rayuwa, tunda mutum yana raye a koda yaushe, kuma koda bai yi karatu ba, yau da kullum ma ilimi ne za ta koyar da shi. To kafin mu je ga maganan mace, wace irin mace, watakila Malam Ibrahim yana so ya ce mu yi magana ne akan mace ta gari.
Haka.
Domin in mun ce za mu magana akan mace kawai, kowace iri ma mace ce za ka samu.
Haka.
Amma mu manufar wannan dan iyali, shiri ne dan iyali, to ya kamata a yi magana akan mace ta gari.
Ta gari, gaskiya ne wannan.
To wace ce mace ta gari? Babu shakka, wato kamar kana so ka ce in yi ta'arifi, in yi bayani, in bayyana wa al'umma mace. Shin mace tana da bukatan sai an bayyana ita wace ce?
Eh, mace ta gari za a buƙaci a san wace ce ɗin kamar yadda ka faɗa ɗin.
To alhamdulillahi, mace ta gari idan muna so mu san ko wace ce, za mu samu ita ce wata irin nau'in halitta da Allah maɗaukin sarki ya yi ta.
Na. Na.
Wataƙila manzanmu sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammad ya siffanta mana ita da wato gilas kwalba mai haske mai saurin fashewa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce rifqan bil qawarir.
Na'am.
Alƙarura ita ce wani kofi na gilas wanda yake yana buƙatan a ɗauke shi a hankali, a sauke shi a hankali, kuma za ka gan shi fari tas, wato ba wani datti a jikin shi, kowa yana sha'awa.
Ma'ana dai Kayan ƙarau.
Kayan ƙarau. To da yake kai Bahaushe ne tantagariya tun daga Kano kace kayan ƙarau ba sha Allah.
A ba ka bai.
Wannan macen ita ce wadda yake idan babu ita ko kuma samuwanta yakan cike giɓi mafi yawa ga samuwan namiji.
Masha Allah.
Wato ita mace samuwanta, ita wannan matar da muke magana ta gari, tana cike rabin giɓin namiji.
Kamar yaya malam?
Wato idan namiji aka samu namiji babu mace, to rabi yake. Kaman a same shi ba shi da wani ɓangare na jikin shi, ba shi da kafofi, ba shi da sawaye, baya ji, baya gani, baya iya shekan abu mai kanshi. Wannan haka yake. To idan aka samu mace sai ta zama ita ce ta sa mishi kunnuwa, idan duna, hanci da zai iya shekan abu mai kanshi ko ya ji mai wari, ta zama ta sa mishi harshe da ɗanɗano mai zaƙi da rashin zaƙi. Wannan mace kenan. Har yanzu ita wannan mace ita ce wacce take tana soyayyanta yake inganta al'umma. Wato idan tana ta samu tana ba da soyayya, to wannan soyayyan zai iya inganta al'umma, rayuwar al'umman ka ga a nitse, yara ka gansu a cikin kwanciyar hankali da nishaɗi da wasa, manya babban mutum ka gan shi a cikin nutsuwan shi da kwanciyar hankali da kuma wato me zan ce, bayan kwanciyar hankali a cikin da nutsuwa a cikin jikin shi da kuma kai kawo ba tare da ya gaza ba.
Nutsuwa. Ya samu nishaɗi wani karsashi.
Da nishaɗi. Har yanzu za ka samu cewa ita wannan matar dai ita ce take Faɗaɗa, wato yauƙaƙa arzikin al'umma gaba ɗaya. Wannan muna magana akan ita.
Ta yaya kenan malam, kamar to.
Za mu zo kai. Yanzu ina gaya maka wannan wani ɓangare ne daga cikin ita mace.
A dunƙule kenan. Eh.
Wannan matar dai ita wacce muke siffantawa, wacce ke wato ingantacciyar mace, wacce za iya kwaikwayanta.
Mm. Na'am. Kwaikwayonta haka.
Yawwa, ita ce wacce idan ka bata abubuwa take canja maka su. Wato duk abin da ka bata sai ta canja maka shi, sai ta baka abin ya zama na alkhairi ko kuma ya koma na sharri.
To.
Amma tunda muna magana mace ta gari ce, to duk abin da ka bata zai iya zama na alkhairi.
Alkhairi.
Misali, idan ka nuna mata soyayya, sai ta ɗauki ɗungurungum ɗin jikinta da komai nata da abin da ta mallaka sai ya zama mallakarka saboda soyayya da kake nuna mata.
Allah.
Wannan ita ce mace. Hakanan kuma idan ka yi ƙoƙari ita wannan matar ka ba ta kyauta na wani abu, to za ta juya maka wannan abin. Kamar yadda in ka ba ƙasa kyautar ƙwayar masara ɗaya ko ƙwayar shinkafa ɗaya ko ƙwayar alkama ɗaya, ka je ka tona ƙasa ka jefa mata, wannan ƙasar idan gangariya ce mai kyau ce za ta ɓullo maka da zangarniya ta masara, sai ta baka kowanne, ta baka abin nan ɗinta har guda bakwai. Kowanne guda ɗaya za ka ga cewa akwai ƙwaya guda 100 a ciki. To haka mace ta gari take. Idan ka sa mata kyautar, misalin matar aure, ka ɗiga mata ɗigon mani ɗaya, sai kuma ta baka 'ya'ya, ko dai ta baka namiji ko ta baka mace ko ta haifa maka 'yan tagwaye gaba ɗaya. Wannan ita ce, in ba mace ba, ba wanda yake da wannan. Mace in ka bata ƙwayan masara sai ta maka nau'in abinci. Ita wannan mace ta gari sai ta maka nau'in abinci kusan kala 20. Kuma ko kai Malam Ibrahim yanzu aka ce ka bayyana, za ka ga cewa ka faɗi abubuwa da dama. Masara ɗaya za a gasa maka ita, za a dafa maka ita, za a yi maka kunu da shi, za a maka ɗan wake, za a maka tuwo da shi, za a maka guguru da shi, za a maka burabusko da shi.
Gaskiya haka. Tuwo da shi kala burabusko haka dai, eh, haka dai.
Gashi dai masara ce ƙwaya ɗaya.
Amma an sarrafa ta, eh, an jujjuya mata.
To wannan mace za ta sarrafa shi ta juya. To wannan ita ce mace ta gari. Kuma har yanzu ita wannan mace ta gari ɗin, idan fa ka hana ta soyayya ko ka ɓata mata rai, to za ta iya wargaza ƙasa, za ta iya wargaza duniya, za ta iya sa maka cututtukan duk.
Ita kaɗai.
Eh, ita kadai za ta iya sa maka cututtuka na zamani. Za ta sa maka hawan jini, ciwon siga, za ta sa maka har ma ka samu paralyze, wato shan inna.
Mm. Shai.
Za ka ga mutum ya ɗauki rigar shi, babban rigar shi, gaban ya koma baya, takalmi ya sa na dama a hagu, na hagu a dama. Wannan matar saboda duk tunanin shi zai birkice.
Ta birkita masa dai rayuwar gabaki ɗaya.
Ita ce wannan mace.
Mm.
To wannan ita ce mace da muke magana akai.
To fa. To Allah subhanahu wa ta'ala dai ya datar da mu.
Amin ya rabbi.
Malam, zan so tunda malam ya shiga wannan abubuwa bayani haka mai zurfi kuma mai jan hankali game da mace, zan so malam ya gaya mana ɗabi'un mace.
Na'am.
Musamman wannan yana da tasiri matuƙa game da masu aure da kuma ma wanda suke shirin shiga ita wannan rayuwa ta iyali.
Haka ne.
Sanin ɗabi'un mace zai taimaka da yawa, za ka ga ya taimaka mana gurin kaucewa cikin, ko kuma in ce ya taimaka mana gurin kaucewa faɗawa cikin irin matsaloli da suke shafar ma'aurata da sauransu. Domin duk lokacin da ka san ɗabi'an mutum, to za ka san yadda za ka yi mu'amala da shi.
Haka ne. Na'am.
Zan so malam ya gaya mana ɗabi'un, duk da ɗabi'un zai iya yiwuwa mu iya kasa su biyu, ɗabi'u wanda suke na halitta nata da kuma ɗabi'u wanda kawai dama yana da alaƙa ne da ita yanayinta kawai a matsayinta na mace.
Na'am. Haka ne. To kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, Allah maɗaukin sarki ya yi halitta, da ya halitta sai ya canja wato yanayin halitta ɗin.
Na'am.
Ya halicci namiji, sannan ya zo ya halicci mace. Kowane abu Allah ya halicce shi wato kashi biyu ne.
Ma'ana dai kenan da wannan ɗan fashin baƙin da ka fara kenan, halittar namiji da ta mace da bambanci.
Akwai bambanci mai nisa a cikin sha'anin.
Na'am.
Idan muka ɗauki ɗabi'anta kashi biyu, za mu raba ɗabi'anta kashi biyu: ɗabi'anta na wanda Allah ya halicce ta matsayinta ta mace, da ɗabi'anta ta abin da yake na addini.
Mm.
To muka ɗauki ɓangaren addini da yake shine yanzu muka fi ba da ƙarfi a kai, kuma a nan ne za mu samu mace ta gari.
Haka.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi bayani akan irin wacce za a aura, ya ce tun kahul mar'a li arba'in.
Na'am.
Kaga sai kawo sifofi a ciki, akwai na duniya, akwai na lahira.
Mm. Haka.
Ya ce limaliha, kaga wannan abin da ya shafi tattalin arziki. Mace mai arziki ba shakka abin aure ce, domin idan ka auri mai arziki watakila kana zaton zaka huta. Wali jamaliha, wanda mafi yawan yanzu abin da yake jan mutane shi yasa kaga matan ma suna canja halittar Allah, domin zaka ga suna shafe-shafe don su canja asalin yadda Allah ya yi fatar jikinsu zuwa wani, don su koma wannan jamal, wannan kyau ɗin da ake magana a kai.
Subhanallah. Kyau.
Za ka ga sun canja gashin kansu saboda suna so su mai da shi mai kyau, sun canja faratan hannunsu, sun sa wani abu zako-zako ko an yi wasu launi da shauransu, wannan kyau ne.
Launi haka.
Ko kuma an yi abin da Allah maɗaukin sarki yake so a yi, an yi ƙunshi a hannu ko an yi a ƙafa da shauran yanayi. Wannan duk yana dan ya jawo saboda batun kyau ne, ya jawo kyau. Wala hasabi ha, maganan dangi kuma yana da matuƙar muhimmanci. Yar dangi ce, yawwa, ya shuhura ce wanda an san su a mashahurai ne, aure a gidan kaga abin.
Ya dangi.
Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce walidiniha, to dini, addininta. To mace mai addini, duk wancan abubuwan guda uku wato za su tafi, amma za su bar ɓangaren addini.
Gaskiya ne.
Saboda haka daga cikin halayenta na addini sai musulunci ya bayyana mana cewa tana da waɗansu irin ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wastausu bin nisa'i khairan. Wato a huɗubar shi ta bankwana, huɗubar shi ta gaba ɗaya, wanda daga ita a aikin hajjin shi da ya na bankwana na ƙarshe, shine na farko kuma shine na ƙarshe, to ya ba da wasici ga mace, lallai lallai ya matsa hannu akan ita wannan mace ɗin. Fa innahunna khuliqna min dara'il a'waj. Allah ya halicce su ne daga karkataccen haƙarƙari. Karkataccen haƙarƙari da Allah ya halicce su shine mace tunda an halicce ta asali a karkace, to duk mutumin da yake so ya ganta ta miƙe straight, ta miƙe sambal ba kwana, to ya yaudari kanshi kuma zai sha wahala. Saboda me? Saboda asali Allah bai halicce ta a miƙe ba. Duk abin da za ka yi da ita a karkacen nan za ku tafi. Amma addinin nan da muka yi magana wancan shine zai dinga ƙoƙarin ya sa ta akan turba, amma tana kaucewa, sai wannan addinin ya dawo da ita.
Ya dawo da ita.
To idan namiji ya fahimci haka, to sai ya ga cewa lallai ashe mafiya yawan abubuwa muna zaluntar mata, saboda ba mu san halinsu da ɗabi'ansu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu mun aure su ne muna so yadda namiji yake haka kake so ta zama. To in mace ta zama kamar namiji, Malam Ibrahim, ai lamari ya ɓaci.
Gaskiya dai abin ba zai yi wannan ba.
To wannan yana daga cikin siffarta na addini. Daga cikin siffanta na addini, mace tana da naƙasu a tunaninta, saboda tana saurin mantuwa, tana da kuma wato saurin fushi, tana da saurin wato kawo zuciya kusa, nan da nan ta kama kuka.
Kaga yanzu sanin waɗannan abubuwan za su taimaka wa mazaje rashin fusata da wuri lokacin da ya zo ya tambaye ta abu ta nuna ta manta. Kaga inda ya san ɗabi'arta ne dama wannan, to kaga zai mata uzuri.
Musamman wanda bai aure da wuri ba, musamman wanda yake samari da suke ƙoƙarin su yi aure, yana da kyau ya zama cewa mutum kafin ya aure ya zama ya san irin nau'in siffar matar wato da zai aura.
A yanzu. Na'am.
Bayan ka san siffofinta gaba ɗaya na kasancewar ita mace ce, to sai kuma ka san siffofin nau'in gidansu, domin kafin ka aure ta akwai wasu da aka aurar a wannan gidan.
Na'am.
To za ka dubi yanayin tun daga kan uwarta ko kakarta, za ka ga irin yanayinsu da yadda suke zamantakewa da irin ɗabi'unsu. Wannan ma zai taimaka maka cewa to in ka auri 'yar gida kaza, to akwai fa matsaloli kaza da kaza da kaza. Tunda ka san da wannan matsalolin, kuma akwai wani alkhairi da kake ganin cewa ya fi ƙarfin wannan matsalolin, to sai ka aure ta, sai kuma kar ka manta da wannan matsalolin, sai ka sa matsalolin a gaba, ka ga kafin a zo ya za ka yi ka magance su.
Ce su.
Alal aƙalla in baka iya cire su gaba ɗaya baka rage su. To kaga akwai mantuwa, akwai na ƙasa ta addini. Shine idan mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene nukusanin akalinta kuma menene nukusanin addininta.
Na'am.
Na farko nukusanin akalinta shine muka yi magana, akwai saurin mantuwa da shauransu. Saboda tsananin saurin mantuwanta ne ma shine zaka yi mata da zaka kyautata wa ɗaya daga cikin su, law ahsanta ila ihdahunna dahar, sannan sun mara'at minka shay, ta ga wani abu dangane da kai wanda ya bata mata da sai ta ce me baka taba aikata mata komai ba a rayuwarka, ta manta da duk wayancan abubuwan, duk wannan soyayyar da aka yi da cewa kai ne dan lelanta, kai ne kaza, ta manta da shi saboda ranta ya ɓaci.
Duk ta manta da wannan.
Na ƙasanta na addini kuma zaka ga cewa a wajen sallah mace ba ta iya sallah cikakkiya. Zai wahala mace ta yi wata guda cir tana sallah. Sai me? Saboda wani abin da yake bijiro mata na al'ada. Wannan jinin yana zuwa mata, wannan yana tauye mata. Duk da shi kanshi jinin al'adan ibada ne. Inda ba ibada bace da sai a ce sai ta rama wannan ibada da ta wuce ta. Amma kaga sai Allah maɗaukin sarki ya ce ba za ta rama ba. Sallah tana yawan maimaituwa. In aka ce duk mace da take da al'ada kullum sai ta rama sallah, akwai matsala. To musulunci sai ya ba su sauƙi, ya ba su sauƙi. To wannan yana nuna cewa a ɓangaren addinin ta akwai ɗan wani tawaya. To in ko ɓangaren addinin ta Allah ya yarda akwai tawaya, to ya kake so ɓangaren duniya kuma ka ganta 100% ba tawaya?
Gaskiya zai wahala.
To ya kamata mutum ya san cewa to Allah ma ya mata afuwa a wasu ɓangarorin. Don a rayuwar mu ta addinin musulunci ba mutumin da aka yadda ya bar sallah sai mace.
Gaskiya ne.
Ka dai bari gashi lokacin ta yayi kuma kana nan da lafiyarka da komai, sai mace. Amma in namiji ne sai dai in yaro ne bai balaga ba, ko mahaukaci ne wanda ya fita daga cikin hayyacinsa da shauransu, ko wanda bacci ya kwashe shi, ko wanda ya manta. To amma kaga duk halin da kake ciki sai kai. Amma ita kuma sai aka ce ba za ta yi sallan ba. An ce ta rama azumi ne kawai don saboda azumi daga shekara sai shekara.
Gaskiya ne.
To wannan shine. To wannan abin da ya shafi ɓangaren addinin ta kenan. Hala
Malami, a taƙaice dai duk da ɗazu mun ɗan taɓa wannan, amma zan so masu kallon mu su ji daga bakin malam. Menene amfanin sanin wannan ɗabi'un nata ɓangaren halayyar addini da na ɓangaren wanda suke da alaƙa da ita halittarta kamar yadda ka faɗe su. Ƙarin bayani akan ƙara fito da muhimmancin sanin waɗannan abubuwa.
idan muka lura duk abin da aka yi shi aka nemi ilimin shi, ana so a yi aiki ne da shi.
Gaskiya ne.
Idan mutum zai nemi ilimi ya sami ilimin ya zama bai aiki da shi ba, to wannan ilimin bai da fa'ida.
Gaskiya ne.
Idan muka lura za mu zo mu yi bayani akan siffofinta da halayenta na gari wanda ake buƙata, da kuma wannan halaye na addini. Abin da ya shafi miji ko saurayi da zai auri budurwa, ko bazawari da zai auri bazawara, ko saurayi da zai auri bazawara, tunda duk ana samun hakan, ya kamata ya san irin wannan.
Haka.
Wannan zai taimaka mishi wajen magance matsaloli da ke faruwa tsakanin ma'aurata guda biyu. Zai taimaka mishi wajen abin da zai bashi haushi sai ya zama ya bashi dariya. Abin da zai yi, abin da za ta mishi ya fita daga gidan ya je ya kwana a wani wuri. Idan ta yi mishi sai ma ya daɗa dawowa ya zama ya kwana a kusa da ita. Saboda mai? Saboda ya san wannan ɗabi'ar, ya san wannan halin, kuma abin da zai kai su a kai awa 2, 3, 4 ana kai ruwa rana, to zai iya a cikin minti 5 ko 6 ya warware wannan matsala. Wannan shine fa'idan wato mutum ya san siffofin mata, siffofinsu na halinsu na ɗabi'a na halitta da Allah ya musu, da kuma siffofinsu na wanda ake samun su a nan rayuwar duniya, ake kwaikwayon su ko ake karanta su ko kuma ake tsintar su a titi. Duka wannan akwai siffofin da ake samu a irin wannan.
Kuma ƙari ma sanin wannan, kamar yadda wasu daga cikin malamai suke ƙara faɗi, sanin misali kaga lokacin da take jini, ɗabi'arta ne mace tana yin wannan jini na al'ada.
Na'am.
So malamai suna magana a lokacin da take wannan jinin akwai ɓacin rai da yake tattare da ita sakamakon wannan canji da take samu da makamantansu.
Haka.
To kaga yawanci duk wani abu da mace za ta yi wa namiji a lokacin nan a irin wannan, kaga ya kamata yauwa zai iya sanin cewa yauwa wani hali ne take ciki wanda shi kansa kamata ya tausaya mata, ya tarairaye ta, ya nuna mata cewa wani abun ba wani matsala ba ne ba, abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta shi ga 'ya'ya mata wanda kuma ba ita kaɗai bace ba.
Zai ya san cewa akwai wani hali da take ciki na musamman wanda ya kamata ya kaucewa, ya tausaya mata. Haka ne.
To wani abun kaga ƙara kusanta ta a daidai lokacin da nuna mata muhimmancinta da tausaya mata zai taimake mata, zai taimaka wa rayuwar ta su gabaki ɗaya irin.
To Malam Ibrahim, kaman ka tuna min da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka zo aikin haji da 'yan lelan matansa Aisha.
Sallallahu na'am. Aisha
Kaga wannan ɗabi'ar ta zo mata, jinin ya zo mata, bata iya yin wannan aikin hajin yadda ya kamata ba.
haka ne haka.
Kowa ya yi umra, ita bata yi ba. Amma ta ɗaga mishi hankali akan ya za a yi kowa ya fita ya zo da haji da umra, ita kuma za ta koma haka.
Ita ta koma da hajji kawai, eh.
To kaga saboda irin wannan sanin wannan ya ce mata ai ba komai, in mata tafi haka ba komai, amma dan ya kyautata mata ya ce ta fita ta je Tan'im, shine ta fita wajen Maka, yawwa, inda zai zama ba cikin haram ba.
Hille wajen Makka.
Ta je ta ɗauko wanda shine yanzu aka yi Masjid Aisha a wurin dan ƙarere aka sa don a dinga tunatar da mutane.
A gurin haka.
To kaga ashe a nan wannan zai iya taimakawa.
Wallahi.
So in tana cikin wannan al'ada, ba kamar yadda wasu addini suke ce a kyamace ta ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce isna'u kulla shay'in, in tana cikin al'adan ku aikata komai illal jima, sai dai kaka sadu da ita kawai a farjinta. To kaga ashe a nan zai ɗebe mata kewa, ashe ba ka kyamace ta ba. Za ka ci abinci tare da ita, za ku sha abin sha tare, sannan za ku yi wasanni, za ka yi hira, za ka zauna tare da ita, za ka nuna mata wannan majinin da yake zuwa miki ibada ne, shi ma lada kike samu.
Hira.
So babu wani matsala, ba maganan tsangwama, ba maganan kyamata. So wannan ya nuna cewa namiji ya san wannan kenan zai ba mu dama cewa mazaje dole su dinga sanin lokacin da matayensu suke al'ada.
Alhamdulillah.
Domin rashin sanin wannan, in baka san tana al'adan ba, sai ka zo kuma taimaka wani abu, ka zo ranka ya ɓaci, kai ta fushi, kana ganin cewa wato ta munana maka, ta muzanta ka. Alhalin kuma amma in ka sani, ka san iya period din, ka san kwanakin, tana fara ran kaza ta kare kuma ran kaza. Kamar yadda a cikin nan gaba in Allah da zamu zo akan maganar muhimmancin lokaci a wajen mace insha Allah.
To alhamdulillah. To malam, menene wasu halayya kuma banda wannan wanda suke na wannan? Akwai wasu abubuwan da za mu iya amfana da su?
Eh, akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce ita mace musan halayyanta. Na farko, wato mata sun kasu kashi-kashi.
Na'am.
Akwai matar da take kasancewan daga cikin halayenta tana da saurin wato hassasiya, zan ce
Saurin fushi, saurin hasala.
tana da saurin hasala ko tana da tsarguwa, duk abin da aka yi sai ta ga abin nan.
Saurin
To kaga idan mutum ya san cewa mace tana da saurin wannan tsarguwa din, to ko wasa kake mata, wannan wasan ita ba ta ɗaukan magana da wasa. Duk abin da ka faɗa mata ta ɗauka da gaske ne. To ya kamata namiji ya san wannan don kada ya je mata wasa akan gaba, sai ya zama ya kawo musu matsala. Rayuwar aure rayuwa ce ta jin daɗi, rayuwa ce ta annashuwa, rayuwa ce ta addini, rayuwa ce ta taimake ni in taimake ka, rayuwa ce ta dindindin. So ba rayuwa ce wacce ake son kullum a dinga samun matsaloli ba. To wannan yana daga cikin siffofin mace. Mata suna da buƙatan son a yabe su. Ba wata mace da za ta yi abu shi kuma namiji yana da taurin kai, bai buƙatan shi kuma ya fito ya ce ya yabi mata. Amma lokacin da yake santa ko zai aure ta ko yake neman hanyar ta shigo, to yana duk kalmomin yabo na duniya ya san su.
duk ya iya su, na ƙarya da na gaskiya duk sai ya mata.
Eh, zai gaya mata, aike ce rabin rayuwata, aike ce kaza, aike ce kaza. Da zarar an ce an ɗaura aure, shikenan wannan abin ya wuce.
Shikenan kuma sai ta nemi ina wannan kalmomi masu zaƙi da yake gaya mata a da.
To shi kuma yana ita kuma tana buƙatan ta dinga ji, ta fi so ta ji daga wajen mijinta ya ce mata yana santa.
Gaskiya ne.
Da haka aka samu al'adu irin na Turawa, sai ka koda yaushe al'adu ne da ke jawo mace kurkusa, wanda kafin wannan mu musulunci ya riga ya nuna mana. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo zai sha abinci ko zai sha ko ruwa a kofi, in Aisha ta sha sai ya tambaye ta, sai ya ce mata ina kika sa bakinki, ina daidai inda kika sa bakinki, sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
In kana gadara Malam Ibrahim kai malami ne mai ilimi, ba kai Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ake mishi, Qur'ani aka saukar masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In kana gadaran kai ne kai komanda ne na soja dan zafin rai, shine komandan farko na sojan musulunci.
Gaskiya ne. Gaskiya.
In kana gadaran kai administrator ne mai aiki ne da komai da komai, shine farkon administrator a musulunci wanda yake tsara komai da komai. In dan kasuwa ne dama shi kasuwanci ya iya. In kai manomi ne dama farko abin da ya yi ma kiwo ne. Kenan dukkan nau'in abin da kake da shi yana da shi. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wasa da matar shi, zai zo ya karɓi daidai inda ta sa bakin ya sa bakin shi ya sha.
Allah.
Subhanallah, ka duba irin soyayya yadda za ta zama. Wannan yana cikin abin da ke sa mace a ga cewa tana bin mijinta, sai a ce ai mijin ma ya shanye ta. Kamar yadda idan mace tana bin mijinta yadda ya kamata sai a ce ai ta shanye mijin.
Malam, zan so wannan matashiyar mu ƙara mu ci gaba da bayani a kanta, sai dai kuma lokaci ya yi. To amma ina ga insha Allahu malam zai mana afuwa, haɗuwa ta gaba insha Allahu sai mu ɗora akan wannan gaɓar.
To
Saboda zan so gaskiya mu ƙalailaice maganganu masu matuƙar muhimmanci, maganganun da ka ɗauko suna da matuƙar muhimmanci. Da haka zan so mu ƙara ƙalailaice, ka ƙara ƙalailaice mana su saboda masu kallon mu su amfana da yawa. Da haka zan so malam ya ɗan mana afuwa, sai haɗuwa ta gaba insha Allahu sai mu ɗora akan inda muka tsaya insha Allahu.
na'am. To Allah maɗaukin sarki ya sake haɗa mu. Na gode.
Masu kallon mu, kusan Mun ɗauko bayani masu matuƙar muhimmanci wanda kusan kowa gaskiya zai so ya ji su. Mai aure da mara aure da sabon aure da wanda ya jima da aure, abubuwa ne wannan wanda suka shafi mu gabaki ɗaya. Sai dai kuma lokaci ya kawo jiki. Amma insha Allahu na yi mana alƙawarin insha Allahu lokaci na gaba za mu ƙara haɗuwa da malam domin ya ci gaba da yi mana wannan bayanai nasa masu matuƙar muhimmanci. A madadin 'yan uwa da suka sada ni da ku da kuma wannan gidan TV mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ni Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo nake mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وَمِنْ
Sai haɗuwa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.